Assalamu alaikum, barkanmu da haka. Batun Adam Zango har yanzu yana nan yana ta ainihin yaɗuwa a social media da kuma ainihin cikin gari, musamman ma a Najeriya, a Najeriya ma a ɓangaren arewacin Najeriya. A arewacin Najeriya babu inda maganan ya fi ainihin yawo irin jihar Kaduna. Har kai ga a masallatayya ko kuma a makarantu ko a kasuwanni ko kuma a majalisai haka, za ka ga ana ta ainihin batun wannan batu na Adamu Zango ya biya ma ainihin yara kuɗin makaranta, ma'ana ya ɗauki nauyin karatunsu, scholarship kenan, a na miliyan 47, kaza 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 kaza. Masu yabo na yabo, masu zagi na zagi, masu cewa kaza na cewa kaza da makamantansu. Idan muka kalli abun, aikin alkhairi ne a kai. To amma menene kuma na kushewa? Eh to, babu mamaki, kamar yadda wayan suke cewa hasada ce. Za mu leƙa ɗaya daga cikin masallatai da muke da su a nan jihar Kaduna, inda ɗaya daga cikin babban malami a nan jihar Kaduna, kuma shahararren malami ne kuma ɗan kasuwa ne, wato Sheikh Malam Hamisu Ya'u, za mu iya cewa babban limamin masallacin Juma'a na Angon Gwari da ke Kawo Kaduna, kuma shine general secretary na masallacin Sultan Bello da ke Kaduna. Har wa yau kuma lecturer ne a jami'an Kaduna, wato KASU kenan. Ya yi sharhi dangane da Adamu Zango da kuma aikin da Adamu Zango ya yi, ko kuma wannan kuɗin makaranta da aka ce ya ɗauki nauyin yara 101. To kuma dai menene malamin ya faɗa ba za a ji a bakina ba, domin an ce ba za a ji mutuwan sarki a bakin an dai gane. Saboda haka bari mu je mu ji me malam ya ce ma dai akan Adamu Zango da kuma aikin da shi Adamun ya yi. Ga wannan.
Amma kuma idan suka aikata wani abu mai kyau, ya kamata mu rufe ido mu ce ba za mu faɗa ba? Eh, duk da ga abin suke yi na kurakurai, idan suka ce ga wani abu mai kyau sun aikata, sai mu yi shiru? Yadda muke faɗan kurakuransu, in kuma suka yi mai kyau kuma, in adalci za mu yi, mu faɗa sun yi mai kyau. Amma za nake faɗan wannan magana, wani ɗan fim ana kiransa Adamu A. Zango, me ya yi? Abinda aka rasa mutane su aikata, shi kuma ya zo ya aikata. In akwai masu aikatawa, 'yan kaɗan ne. Wannan shine haƙiƙanin adalcin da muke musu. Aka fito da kuɗi kusan miliyan 47, aka ɗibi yara a cikin Zaria, aka biya masu scholarship na zuwa makaranta. Aka ce waye wannan yake? Aka ce Adamu A. Zango ne. Ce wani Adamu A. Zango wanda na sani? Na ce to in ko haka ne, Allah ya ƙara masa dukiya, ya sa albarka cikin dukiyansa. Saboda me? Saboda tunda ya fara karkata, to addu'an alkhairi kamata a yi masa. Wannan shine gaskiyar magana. Sai kuma ku malamai, ku musulmai da malaman ku da 'yan siyasa suka fara zagin shi. Wannan dama ba don Allah ya yi ba, ai dama kuɗin fim ne da ya samu kuɗin ma kaza kaza kaza. 'Yan siyasa kuma suka ce ai mun gane dan jam'iyya kaza ne, yana so yayi kaza kaza ne. Duka waɗannan ba shine ya dace da mu ba, wannan bai dace ba. Wasu kuma suka ce ba don Allah ya yi ba. Wa ya shiga cikin zuciyan Adam A. Zango ya gane cewa ba don Allah ba ne? Muna son wanda ya shiga zuciyar ya zo ya bamu bayani, saboda mu ji daɗin mu. Dai an ce mu yi amfani da abin da ke bayyane nashi, kuma a bayyane ya aikata wannan abun. Idan kun ce abin da ya ba daidai ba ne, don Allah a samo, ku je ku gaya ma limamin anguwanku, ko ku je gaya mai kuɗin anguwanku. Ni dai har yau dai a Kaduna na san ana aikata wani abu, ban san wanda ya taɓa zuwa ya ɗauko kuɗi daga ajihunsa, zunzurutun kuɗi miliyan 47, ya biya abin nan ba. Wannan yaro, ko in ce wannan mutum, ya cancanci a yaba masa. Duk kurakuran da yake, muna fata Allah ya yafe masa na kurakuran da ya na baya. Allah ya sa wannan abu ya zamanto buɗewan idanunsa kenan, ya san cewa zubar da kuɗi a wani wuri bai da wani amfani, amma ba da kuɗi ta hanyar ɗaukaka 'ya'yanmu, karantar da su, ya fi kowace jihadi muhimmanci a Najeriya. Ya fi wa'azin da muke yi, wallahi ya fi wa'azin da muke yi. Saboda wa'azin da muke yi sai kun zo masallaci ake ji, wanda bai zo masallaci ba, ba ruwan shi. Amma ka ɗauki 'ya'yan mutane, 'ya'yan talakawa, ka gina su, ka kai su makaranta, kawai da abun da za a ce shine muna fatan waɗanda suka masa bauta wurin ya koya musu rawa da juyi, wanda ba zai musu amfani ba, su ma ya ɗauke su ya sa su cikin wannan, ya su karanci wani abu mai muhimmanci, ba rawa ba. Allah ya ƙara masa albarka cikin dukiyansa.
To babu shakka malam ya yi bayani kuma ya jawo hankalin al'umma. Muna fata bayanin da malam ya yi za mu ji kuma za mu Amfani da shi domin ba akan Adamu ba. A wannan bulaliya ne, bulaliya ce malam yayi akan kowa, musamman ma al'ummar musulmi, tunda abin da ya magana ya shafi hadisi ne da Qur'ani. Saboda haka musulmi su suka fi cancanta su yi amfani da hadisi da kuma Alƙur'ani mai girma. To muna fata za a ci gaba da subscribing ɗin Salinga TV 1, ana sharing, ana liking, ana commenting. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske, musamman ma wanda suke ta ainihin shigowa sababbi ana subscribing, da irin su Aisha da ke Saudiya, wanda kullum muka jira muka tura video sai ta yi commenting. Mun gode ƙwarai, Aisha Usman kenan. Da kuma su ga sunan dai, ba sai na ambaci suna ba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A kasance tare da mu kuma a wani shiri na gaba.